Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Na ji na gani soyayya na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa naki ne kin jiki zo guna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sawun Giwa wallafar Hafsat Hafnan, wanda wata baiwar Allah da ƙasar US ta ɗauki nauyin kawa. Da fatan za ku biyo mu cikin shirin domin jin ci gaban yadda take kasancewa. Bangaren Abul sosai ya shiga tashin hankali akan halin koyin kula da Najla take nuna wa masoyansa. Mutane mafi kusanci da shi ya so kiranta ne ya yi mata kaca-kaca, amma sai ya lallashi zuciyarsa dan a lokacin da rai ya ɓaci to fa hankali kan gushe. Kar abin ya zo bai yi musu daɗi ba duka, shi yasa kawai ya share ta. Amma ya ƙudurta a ransa cewar ba zai neme ta ba har sai ya dawo, zai je gida ya same ta ya ji dalilin rashin kyautatawa mutanensa da take yi. Idan ma akwai abin da suke mata ne wanda kwata-kwata ba ta so shi yasa ta tsari banzatar da al'amuransu, to duk zai ji. Kashe gari Asabar da wurwuri Muhsin ya fita bayan sun yi sallama da Hamid dan ya faɗa musu cewa a yau din ne zai koma Abuja. Zaune suke a kan dining suna breakfast har da yara. Bayan sun kare ta yi musu wanka sannan ta yi ita ma. Dama tuna Hamid ya yi nashi kafin ya zauna breakfast ɗin, sai ƙara kwantar masa da hankali take yi. Bata san menene ya shiga kwakwalwarta ba, sai tsintar kanta ta yi da kiran Momi. Bugu ɗaya biyu ta ɗauka. Bayan sun gaisa take cewa, "Momi, ina ta kiran wayar Hamid amma kwata-kwata baya shiga. Na ce ko lafiya?" Ta yi tambayar gaban tana dukan uku uku. Hamid kuma cike da tashin hankali ya dube ta dan bai taɓa kawowa a ransa cewa Momi za ta kira ba. Ai da bai bari ta kira tan ba. Ɗan yau kenan. Sai ya nemi ya nuna maka cewa shi ya fi ka wayo. "Maryam, kar ki raina min hankali mana. Kina ji na ko? Abdulhamid ɗin yana wajenki, shine zaki wani wayance ki kira kina tambaya ta ko? Ko an gaya miki ban san halinku ba ne dukkanku? To bari ki ji, ni na haife ku, kuma babu wanda zai zo daga waje ya ce zai fayyace min abin da za ku iya da wanda ba za ku iya ba. Kallonsa kawai zan yi na yi murmushi. Ku je ku yi ta cin duniyancinku, babu abin da ya sha min kai. Ku yi ku gama, kuma dole za a yi min abin da nake so. Maryam, ku fita daga idanuna. Na ƙara faɗa miki kar ki sake kira na kina raina min wayo. Kuma ki ce masa yayi maza ya komo gida, ina neman sa da gaggawa." Tana yi da maganar ta datse kiran. Hawaye ne masu raɗaɗi suka taran mata a cikin ido. Ko kafin ta ankara sai ji ta yara sun fashe da kuka suna faɗin, "Uncle Cap, zan bi ka, dan Allah za mu bi ka." A gigita ta ɗago kai tana duban mai gadi da ke buɗewa Hamid gate. Cike da tashin hankali take faɗin, "Malam Ɗanladi, dan girman Allah kar ka buɗe masa. Ai tuni aikin gama ya riga da ya gama." Ta makaro da maganar ta dan ya riga da ya wangale masa ƙofa. Hamid na jin abin da ta furta yayi hanzarin figar motar a tsiyace ya fice. Mamu ta shiga nana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta sani dukkan abin da ya samu Hamid ita ce sila, saboda kiran Momi da ta yi a gabansa ya haifar da shiga tashin hankalin nasa. Kuma ita ta nemi Momi ne ta ji ko za ta ɗan ɗiga mata wani maganar a kansa, idan ya so sai ta roƙe ta akan ta yi haƙuri ta ɗan sassauta masa. Ashe bata san da cewa sake ɓallo sabuwar matsala za ta yi ba. Yanzu idan lalurar Hamid ya tashi akan hanya fa yaya kenan? Wani uban kuka ta rushe da shi, da sauri ta koma ciki ta saka hijabi ta ɗauko wayarta da makullin mota. Yara na ta kuka za su bi ta, amma ta doka musu tsawa. Ta ce da mai gadi ga yara nan ya kula da su, za ta bi bayansa. Hankalinta bai kwanta ba ne da wannan fitar tasa. Ta faɗa cikin mota cike da tashin hankali ta bi bayansa. Mai gadi ya bi motar da kallo yana mai tausayin su dukkaninsu, duk da cewa bai san abin da ke wakana a tsakaninsu ba, amma dai ya bi su da addu'a. Driving Hamid yake yi a tsiyace ba a cikin cikakken hankalinsa ba, duk inda ya gota sai an bi motar da kallo. Kowa na tofa albarkacin bakinsa. Allah ne kawai ya taimaki Anti Mamu da ya sa bai bace mata ba, da yake ita ma ɗin ƙwararriya ce a fannin tuƙi. Gudu kawai take shararawa don ta cin masa, kowa sai bin motocin biyu yake da kallo cike da al'ajabi. Da yawan mutane na tunanin matasa ne a cikin motocin, da yake glasses ɗin mai duhu ne ba ka iya ganin wanda ke ciki. Shi yasa mutane ke ganin kamar 'yan iskan yaran masu.
Kuɗin nan ne da ke wasan mota a gari. Ga dukkan alamu ba su san sunan wani abu wai shi damuwa ba a cikin rayuwarsu. Shi yasa duniya take musu daɗi suke cinta da tsinke. Ni kam na ce a'a, kuɗi fa suna ya tara, amma kwanciyar hankali da kuma ƙoshin lafiya su ne dukiya. Idan baka da su to fa duk kuɗin da ka tara ya zama na banza. Da za a aje wani talakan da mai kuɗi, sa'an nan a ce mutane su zaɓi wanda suke ganin zai fi samun kwanciyar hankali da kuma ƙoshin lafiya, to ina tabbatar muku da cewa kaso 99 a cikin 100 za su zaɓi mai kuɗi ne. Su a ganin su tun da dai yana da kuɗi to zai yi wuya a ce ba shi da kwanciyar hankali ko ƙoshin lafiya. Kuma abin ba haka yake ba. Sautari za ka samu mutumin da komai yana da shi a rayuwarsa, bai nemi komai ya rasa ba, amma sai kaga Allah ya jarabce shi ta wani hanyar zai kawo masa cikas a wani al'amarin na rayuwarsa da zai hana masa kwanciyar hankali. Shi yasa ke cewa ba komai bawa yake nema a rayuwarsa kuma ya samu ba. Hakan yasa yake da matuƙar kyawu mu dinga tawakkali da kuma gode wa Allah a duk irin halin da muka riski kanmu a ciki, mu zama masu rungumar kaddara walau mai kyau ko kuma mara kyau, domin kuwa hakan ne kaɗai zai taimaka mana wajen cinye jarrabawar mu. Hakika bawa baya taɓa rayuwa ba tare da an buɗe masa shafin kaddara ba. Lokacin da Mamu ta lura da cewa da gaske dai Abujan ya nufa, da sauri ta ɗauki wayarta jikinta na rawa, da ƙyar ta lalubo layin Farid. Farid da fitowarsa wanka kenan ya tsaya gaban miro yana taje gashin kansa, sai waƙa yake rerawa irin tas ta 'yan champion. Yana aje kam ɗinsa ya nufi closet don zaɓar kayan da zai saka, sai kawai ya ji wayarsa ta ɗau ƙara tana neman ɗauki. Karkata akalar tafiyarsa ya yi zuwa inda wayar yake yashe a tsakiyar gado. Da hanzari ya ɗaga wayar ganin kiran daga Anti Mamu ne. Farid, dan girman Allah duk inda kake ka hanzarta ka biyo hanya mu ceto rayuwar Abdulhamid. Ban san abin da ya shiga kwakwalwata ba har na ɓata masa rai. Kafin na ankara na ga kawai ya shige mota ya fice a tsiyace. Farid, baka ga yadda yake gudu a titi ba. Kai ma abin zai yi matuƙar tsorata ka. Ni tsoro na shine kar wani abin ya same shi. Wai me yasa ma nake wannan bayanin ne bayan ba mu da lokaci? Ka tafi Farid ka shawo mana gabansa, ni kuma ina biye da shi ne a baya. Ina tunanin kilomita 2 ne ya rage na tadda shi, dan Allah ka yi sauri. Ta yi da maganar tana sakin wani uban kuka mai raunana zuciya. Farid dai bai sanya aka yi ba, ashe lokacin da suke kan maganar bai gama sauraron ta ba ya jefar da wayar. Da sauri ya jawo bakar jallabiyarsa da ke rataye a jikin hanga ya zara. Wayarsa da makullin mota ya kwasa da gudu ya fice, bai sanarwa da kowa fitarsa ba. Cikin ƙasa da mintuna 3 ya fita daga bila ya hau hanya. Layin Hamid kwata-kwata baya shiga, don har zuwa lokacin bai kunna wayarsa ba. Sai ya kasance Anti Mamu da shi Farid ɗin ke ta communicate a tsakanin su. Kakkaucewa manyan motoci da ƙanana kawai yake ta yi, yana ta shan gaban dukkan wani abin hawa. Burinsa kawai ya ga ya isa Abuja zuwa ga Momi da kuma Dadi. So yake yi a yau ya ji dalilin da yasa take shiga harkokinsu. Shin ita nata iyayen sun yi mata haka ne da har yasa take ramawa a kansu, ko kuwa son zuciya ne kawai kamar yadda suke tunani? Sannan shi kuma Dad zai so jin dalilin da yasa baya iya tsawatar mata a duk lokacin da ta nemi shiga haƙƙin 'ya'yansa. Kai hatta da shi karan kansa baya da ta cewa, tunda ya lura kwata-kwata ba shi da fawa a gidansa. Ita ke juya komai na ragamar rayuwarsa, zai tarke shi har sai ya faɗa shi ne ke aurenta ko kuwa ita ce ke aurensa. Ma'ana dai ita ce mijin, sa'an nan shi kuma yake matar, ko koya abin yake duk zai ji batu a yau. A ɓangaren Ummi ta wayi gari a yau tana mai jin daɗin jikinta, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Da yake jiya sa Abba sun samu hutun sallah, shi yasa yake gida ya kuma hana kowa sukuni daga Umma har Najilat, kai hatta Idrisu ya hana shi fita daga gidan. Ya ce babu aikin taro balle na sisi sai shaye-shayen tsiya. To yau yana gida, idan ya sa kafa ya fita zai ga abin da zai faru. Ɓata rai sosai yayi shi a dole wai yayi fushi da irin cin fuskar da Abba ke masa a gaban ƙannansa. Hannu Abba ya sa ya wanka masa mari yana faɗin, ɗan iska kawai, ni za ka nuna wa halinku na 'yan shaye-shaye? Ina magana kana turo min baƙin leɓenka gaba kana muzurai? Haba dan girman Allah, me yaro ya yi maka da safiyar nan da har zaka tasa shi a gaba? Ba dai akan wannan shegiyar yarinyar kake wulaƙanta mu ba? To bismillah, ga fili ga mai doki. Kar ka bar goya mata baya, na haɗa ka da Allah ka ci gaba kaji. Idan har Zainabu ce wallahi sai wata rana ta baka mamaki, sai ta sanya ka zub da kwallar bakin ciki a kanta. Mu nami ido ne, sai kuma bakin dariya a duk ranar da ta kwaɓe muku. Umma ta ida maganar ta, kana ta sa kai ta ci gaba da shararta. Ita kuwa Najilat tana bakin famfo tana wanke-wanken dole, wanda a da duk waɗannan ayyukan Ummi ce ke yin su. Hajiya, dan girman Allah ba kya jin sautin muryoyi na tashi daga gidan surukanki ne? Da alamu fa faɗa ake yi. Nana ta yi wa Hajiya tambayar nan da yake sun yada zango a barandar sashin su ne. Suka shimfiɗa wata katuwar darduma suna shaƙatawa kuma suna breakfast ɗinsu. Hajiya ta ce, Allah ko?
Ni fa wallahi matsala ta da gajeriyar mata ko miji kenan, dukkan abin da aka yi sai kaji, babu wani sirra tsakani. Cike da rashin fahimta Nana ta ce, "Hajiya, me kike nufi da gajeriyar mata ko miji? Ban fahimta ba." Kai Nana, kina da ƙarancin fahimta. Wato abin da ake nufi da gajeriyar mata ko miji shine surukan makota, wato gida gab da gab. Yanzu ki duba fa, daga Abul har Najilat din ai katanga ce kawai ta raba gidajensu. Nana ta gyaɗa kai alamun ta fahimta. A ɓangare guda kuma tana mamakin wai yau Hajiya ce ta kira sunan Najlat kai tsaye, watakila kuma ta soma ƙoshi ne da halayen Najlat ɗin. Yanzu fa tsakaninmu da su babu wani sirri. Gwara da mu ba mu da wata matsala balle mu dinga hayaniya, amma su kusan ko da yaushe sai an ji su, kuma ba kowa ba ne musabbabin fitinar illa uwar wannan yarinyar, dan abban su babu ruwansa. Wallahi bai yi dacen mata ta Garba ne kawai. Khadija, ni wallahi abun kunya ne ma a ce kullum surukaina ba su da abin yi sai hayaniya, kuma har cikin dodon kunnuwan mu muke jin komai, su ko kunyar hakan ma ba sa ji, ba su damu ko mu ji ba ko kar mu ji. Abban kuma na san dannewa kawai yake yi baya magana, idan ba haka ba sosai abin ke damunsa. Ran nan ma da na fito sallamarsa muna ji ita wannan yarinyar na zagin Ummi, abin dai san babu daɗin ji, ran abban ku ya ɓaci sosai, amma bai yi magana ba, ya fusge jakarsa a hannuna kawai yayi gaba. Ko da ya dawo na nemi ta da zancen, sai kawai na ga ya ɗaga hannu alamun na share baya son jin maganar. Sa'an nan kuma maganar da Abba ke yi ne ya dakatar da Hajiya. Shiru suka yi dukkaninsu suka kasa kunnuwa suna sauraro. Karima, ina mai tabbatar miki da cewa insha Allahu ba zan yi kukan bakin ciki akan Zainaba ba, sai dai na yi kukan farin ciki akan ta. Da yardar Ubangiji wannan ranar tana gabatowa wanda duniya za ta yi alfahari da diyar dan uwana Zainab Dawud. Duk kun rubuta ku ajiye, ko ba na raye sai Allah ya ɗaukaka darajar Zainaba a idan duniya. Za ta zama fitila mai haskaka ko'ina, zara a cikin taurari. Abin mamaki, muna nan da ku wata rana za ku tako ku durƙusa a gabanta kuna roƙonta gafara, kuma zai zamana kuna neman mafaka ne a wurinta. Umma, ko kina jin zancen banza da Abba yake yi? Wai wata rana gaban Ummi za mu durƙusa muna neman gafara har mu nemi mafaka a wajenta. Kar Allah ya nuna mana wannan bakar rana har mu ƙare rayuwar mu a doron ƙasa. Sannan ni ban ga wani taurarin ta da zai haska nan gaba ba. Dan da a ce zai haskan ne, da tuni mun so ganin alamu tun a yanzu. Abu babu mashinshini, balle mu saka ran ko gidan hutu ne ka hasko matan, shi yasa kake mana kuri a kai? Inna lillahi. Hajiya, kina jin surukarki ko? Hajiya dai bata iya amsawa ba, ta miƙe da sassarfa za ta koma ciki. Jiki na rawa sosai tsabar tashin hankali. Wace irin mace ce Abul ɗin yake shirin aurowa ne haka? Anya sun yi daidai kuwa idan har suka bari ya kawo ta cikin su? Cike da zafi Abba ya ce, "Oh, ashe kin san da cewa ba ta da mashinshinin shine kuka iya buɗe ƙazamin bakunan ku kuna mata ƙazafin bin maza?" A'a malam, kaga kar ka zage ni, bana so. Yo ai gaskiya ta faɗa. Ai ita ke bin su ba su suke binta ba. Ina ma suka ga lokacinta, wanda ke son tsuntsu ai shi yake bin sa da jifa. Yawa umma ta faɗa masa dai, ina jin mantawa yayi. A fusace Abba ya nufi inda take, ya rarumi wani katako a ƙasa ya rafka mata, yana faɗin, "Najilat, na kike warshin kunya? Ko da yake ba laifinki ba ne, a nono kika sha, laifin uwa ya shafe ki. Tsinuwar da ke kanta shi ke bibiyar ki ke ma." Gaban Umma ne ya buga sosai, a ruɗe take faɗin, "Habibu, dan girman Allah ka bari mu bar abin nan, kar zancen nan yayi nisa. Ke kuma wawiya ba za ki gudu ba, so kike yi ya kashe ki?" Da gudu Najilat ta shige ɗakin Idrisu wanda ke kwance yana jin dukkan abin da ke wakana a tsakaninsu. Dama ba kasafai yake shiga shirgin faɗan su ba. Najilat ta murzaki tana haki. Kallon tsana ya bi ta da shi yana faɗin, "Ba rashin kunya kika je kina yi ba? Ki ci gaba, wallahi wata rana za ki ji shi a jikinki. Ai rashin da'a ga iyaye ba shi ne, sai an samu wanda zai rama wa Abba dukkan abin da kike yi masa. Za ki haifa Najilat kuma za ki gani. Duk mu zuba idanu mu sha kallo." Cike da rashin kunya ta ce, "Kai kuma asuwa kare da gudun layya." Mai na sama ya ce, ballantana ya jefo wa na ƙasa. "Kai waye da har zaka buɗe wannan ƙazamin bakin naka kace zaka yi min nasiha, bayan kai ɗin ma baka da gabas ballantana yamma? Gwara ma dai ni rashin kunya ne kawai nawa. Kaifa ba shaye-shaye kake ba, sannan kana danne yaran mutane a waje, banza da kai mai matacciyar zuciya kawai." Tuni zuciya ta kawo masa wuya. Ya miƙe a fusace ya rufe ta da duka, babu mai jin ihunta don har a lokacin Umma na can ana musayar yawo ita da Abba. Baiwar Allah Ummi tunda suka soma faɗan take riƙe da ayabar da Abba ya bare mata, amma ta kasa kai shi ko da baki ne ballantana ta gatsa. Hawaye sai zubo mata yake yi, wani na korar wani. Kan nan nata a sunkuye ta kasa ɗagowa ta kalle su, haka kuma tunda suka soma ƙala bata ce musu ba.
Yanzu ne ta yi ƙarfin halin magana ganin Abba na shirin tone-tone. Ta ce, "Abba, don girman Allah ku bar wannan hayaniyar, wallahi ba girman ku bane. Ku tuna fa katanga ce kawai ta raba tsakaninku da surukanku. Yanzu ba kwa tunanin sun ji komai, ballantana har ku ji kunyar hakan." Sai kuma jikin Abba ya yi sanyi sosai, don har ga Allah a fitinar Karima da ‘yarta na sa wasu lokuta ya manta cewa makwabtansa su ne surukansa. Amma Umma ta so tanka ta, sai dai gunjin kukan Najilat ya ja hankalinta. Da ƙyar Najilat ɗin ta ja jiki ta buɗe ƙofar tana jera wa Idrisu buhun zagi wanda san bai dace da mace kamar ta ba. Hakan ya sa Umma shaida cewa bugunta yayi, rufe shi ta yi da faɗa, ita ma ta ƙara da nata zagin. "Najilat, yi shiru kin ji, kin ga surukanki, ni wallahi yanzu ne ma ni tana cewa suna kusa da mu." Ta faɗa hakan a cikin kunne, da sauri ta rufe bakinta ita ma tana mamaki don ita kanta ta sha'afa. Umma ta dubi inda Abba da Ummi suke ta ce, "Ke kuma Ummi, zan baki amsar tambayarki amma ba yanzu ba." Ta ja Najilat ɗin suka shige ciki. Abba ya sauke wawan ajiyar zuciya, kwata-kwata fitinar Karima ta ishe shi, kuma musabbabin faɗinta a koda yaushe baya wuce akan Ummi. Ummi tana tsole musu ido, kuma ba komai ne ya jawo tsanar da suke mata ba illa soyayyar da suka ga yana gwada mata, gudun kar ta yi kukan rashin iyaye. Amma su kwata-kwata ba sa lura da hakan. Fitinar yau daban, ta gobe daban. Sai dai yau ya ɗau alƙawarin ya daina raga musu, kuma ya zama dole ya samo mafita na raba Ummi da gidan gaba ɗaya. A ɓangaren su Hamid kuwa, sai da ya tafiyar rabin awa sa'an nan kwakwalwarsa ta soma caji. Surutan momi kawai yake ji suna masa yawa ƙwaƙwalwa, sai yake ji tamkar yanzu ne take faɗa masa. Tuni kwakwalwarsa ta soma karɓa. Zuwa lokacin Anti Mamu na gab da shi, shawo gabansa take ƙoƙarin yi amma ta kasa. Farid ma tuni ya hango motar Hamid ɗin, hakan ya sa ya ƙara gudun motarsa don ya cin masa. Matsalarsa ɗaya ce kawai, katuwar tirelan da ke gabansa. Tsoronsa shine kada tirelan ta yi gangancin shigewa motar Hamid ɗin, domin sarai ya kwana da sanin irin tukin gangancin da matuƙa manya-manyan motoci ke yi. Motar Hamid da tirelan na gab da gab. Hamid ya soma ganin dishi-dishi. Tuni hankalin Farid da na Anti Mamu ya tashi ainin. Hankali ya tashe ta kira Farid tana masifa. "Kai Farid, wani irin driving ne kake yi haka, sai ka ce wanda bai taɓa riƙe stiyari ba? Mota ɗaya ce fa a gaban ka, tuntuni ka kasa overtaking. Anya kana ganin abin da nake gani kuwa, ko kuwa so kake yi mu rasa ɗan uwanmu?" Maganganunta ne ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Cike da sadaukarwa ya ƙara gudun motar ya yi overtaking. Zuwa lokacin Hamid ya limshe idanuwansa kuma ya saki sitiyarin, amma kafin ya limshe idanun, tunda ya san rayuwarsa na cikin hatsari, sai ya yi ƙoƙarin rage gudun motar. Dalilin da ya sa motar ta koma tafiya a hankali kenan kafin ya kwantar da kansa akan sitiyarin. Hakan ya sa Anti Mamu ta tsayar da motar ta a saman titi, ta fito tana faman kuka kamar ranta zai fita. Sauran motocin da ke bin ta suka tsaya cike da takaici. Gudu take iya karfinta don kawai ta cimma motar. "Hamid, please, dan Allah ka tsaya, ka bar wasa da rayuwarka." Haka take ta faɗi iya karfinta. Tana kallo Farid yayi wani irin style akan titi, sa'an nan ya ture motar Hamid gefen titi har sai da ya isa ga wata bishiya. Bishiyar ta taimaka wajen tokare motar. Suna ba da hanya, tirelar ta wuce babu ruwanta da su, ballantana ta tsaya. Allah ne kaɗai ya cece su. "Farid, inna lillahi, wallahi ka kashe shi, duba ka gani baya numfashi." Anti Mamu ce ke wannan sambatin cikin gushewar hankali, kwata-kwata ba ta da kuzarin iya karasawa wajen motar. Farid, wanda shi ma hankalin nasa a matukar tashe yake, shine yayi ƙarfin halin nufar inda motar take don fiddo shi tare da taimakon wasu tawagar mutane waɗanda yawancin su matafiya ne. Sai da ababen hawansu suka yi a lokacin da abin ya faru. Bayan an fito da shi ne aka shimfiɗe shi a ƙasa, babu alamun kurjewa a tattare da shi, sai dai numfashin da ya ɗauke masa. Hakan ya taimaka wajen ayyana cewar rai yayi halinsa. "Abdulhamid, dan girman Allah ka tashi, wallahi ba zan sake bata maka rai ba." Mamu ta furta cike da firgici. Sai a lokacin ne ta samu wani ƙarfin yunkurawa ta nufi inda yake yashe da gudunta. Farid ma tsabar tashin hankali kasa fidda sautin kukansa yayi, sai wasu zafafan hawaye ne da suke ta gangaro masa babu shiri. Wani a cikin mutanen ya ce a samo ruwa dan yana tunanin kamar su ma yayi. Da azama Farid ya miƙe daga durƙushen da yayi a gaban Hamid, ya nufi motarsa da ɗan gudu-gudu dan baya rasa ruwa a ciki. Gabaki ɗaya Anti Mamu ta gama ayyana wa kanta cewa babu rai a jikin Hamid, kawai ɓata lokacin su za su yi. Ta ɗaura laifin mutuwarsa kacokan a kanta, magana take yi kamar wata zautacciya.
Kusan halin mutanen ma yanzu kamar jira suke wani al'amari ya afku sai a samu na watsawa duniya ta gani. Balle kuma abin ka da al'amarin 'ya'yan manya an samu na tsegumi benci da benci. Ana tabbatin ceton rai, amma wasu video coverage suke yi suna ɗaukan hotunan Hamid, hatta da maganganun mamu duk sun kwashe. Kowa sai mamaki yake yi da jin cewa musabbabin shiga kuncin Hamid ta dalilin Momi ne, da ke mamu sai zuba zance take yi, bata ma san inda hankalinta ya tafi ba. Momi, ki zo ki gani, ina fatar a yau za ki zuba ruwa a ƙasa ki sha dan murna, tunda Hamid ya bar miki duniyar, sai ki haifo wani Abdulhamid ɗin ki aura masa Suhaila, domin kuwa wannan Allah ya karɓa abinsa. Farid ne ya toshe mata baki yana faɗin, haba anti mamu, menene haka? Kin san me kike faɗa kuwa? Duba can ki gani, ga Abdulhamid can ya farfaɗo, dama ni na san ba mutuwa yayi ba, su ma ne kawai. Gashi can ya dawo dan ya fuskanci sauran yaƙin da ke jiransa, sai dai wannan karan ba zan bar shi shi kaɗai ba, zan yi tarayya da kuma gwagwarmaya da shi a cikin wannan yaƙin. Ya zama dole ne mu kwatar wa kanmu yanci a wajen Momi. A lokaci ɗaya ta yi tsidda kukanta ta koma hayyacinta, idanuwanta biyu suka sauka kan Hamid wanda ke zaune a ƙasa, mutane sun ɗan zagaye shi. Da gaske yana raye, domin shi ma ɗin ita yake kallo. Cike da farin ciki ta ture Farid da azama ta miƙe ta nufi inda yake. Ta yi ƙoƙarin rabawa cikin jama'ar don samun kusanci da ƙanin nata, sai gani ta ya ɗaga mata hannu ɗaya. Cikin muryar da bata fita yake faɗin, dakata daga wurin, kar ki kuskura ki ƙaraso kusa da ni, ashe ke ma ɗin ɗaya kike da ita ban sani ba sai yau. Ƙaryar so kike gwada min, ni kuma na sakankance kamar wawa ina biye miki, wai ni a gani na ƴar uwata tana ƙaunata, ashe ban sani ba bakin ku ɗaya. Daga yau bana son ki ƙara kusanto ni, Maryam ke ma dan Allah ki fita daga rayuwata. Yayi da maganar da ƙarfin bala'i, daga mamu har Farid wuta ce ta ɗauke musu, duk suka kasa magana, sai idanu kawai da suka zuba masa. Jama'ar wurin kuma yawancinsu sun ɗago wani abu, tunda tun asali sun fahimci dalilin shiga damuwar tasa kuma ita ce mahaifiyarsa. Ashe abin da basu sani ba da sa hannun yar uwarsa a ciki, Allah wadaran naka ya lalace, shine abin da kowa yake faɗa. Hakan ne ya ƙara kufular da mamu, ƙala bata iya cewa ba, ta juya a sanyaye za ta koma inda ta baro motarta. Yanzu Hamid da abin da zai saka mata da shi kenan, a kansa ta sadaukar da rayuwarta a yau da komai, ciki kuwa har da aurenta, don kuwa ta fito ba tare da izinin mijinta ba, kuma muddin ya sani ta gama yawo. Yanzu har zai iya zarginta da cewa da sa hannunta wajen taimakawa Momi na ganin burinta ya cika a kansa. A gaskiya Abdulhamid bai yi mata adalci ba. A rayuwarta ba za ta mantawa da wannan ranar ba. Tafiya kawai take yi jiki babu ƙwari. Farid na kiranta amma ta yi banza da shi. Ji ta yi Hamid na cewa, Farid, ka ƙyale ta ta tafi, munafuka kenan kake gani. Komai da ya same ni a yau ita ce sila. Na je wajenta domin ta kwantar min da hankali ko zan samu ɗan nutsuwa a zuciyata. Ashe ban sani ba ƙara hura wutar al'amarin za ta yi. Maryam, na tsane ki, na tsane ki wallahi. Rinsa idanu ta yi, hawaye masu zafi suka gangaro mata. Har a lokacin bata juyo ba, ta ci gaba da tafiyarta ta isa gaban motarta. Ababen hawan da suka yi fakin a bayan motarta motoci ne masu uban yawa waɗanda suka haɗa goslo. Marasa haƙurin na ta zaginta, tana jin su amma ba ta da bakin magana, tunda dai ita ce ta aikata musu ba daidai ba. Kuma duk akan Hamid ta yi komai ne ta dalilin sa, amma ga irin sakayar da ya yi mata nan. Rivers ta yi ta koma da baya, su Farid na kallon ta juya akalar motar ta zuwa Kedi ranta a jagule. Mutane suka taimaka wa Farid aka saka Hamid a cikin mota dan jikinsa kwata-kwata babu kuzari. Farid ya yi musu godiya, sa'an nan ya nemi alfarma ga waɗanda suka kwashi bidiyo da hotuna da su taimaka su goge a wayoyinsu, su rufa musu asiri, ba sa son a sani a gida, ballantana hankali ya tashi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nazarin soyayya na gane da